Abdulmajid, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata daidai inda a garin Yabo Abdul ne zaune kan motan bakin asibiti, kasancewar yau babu aiki da yawa, patients ba sa da yawa, ya je ya yi round, shine ya fito waje yana shan ma iska. Yau tun da ya tashi gabansa ke faɗuwa, bai san ma me yasa ba. Ya kira maminsa, ya ji suna lafiya, haka ɓangaren Salaji su ma lafiya. Jin bugun zuciyarsa ya tsananta yasa ya riƙe gurin tare da yin addu'a. Jinta sassauta ya sa ya ɗago kansa, karab idanuwansa suka sauka kan nata. A littafin da ya gabata ma saurare na ce wace ce zai gani? Lokaci ɗaya zuciyarsu ta buga kamar mata ta fito waje, tsabagen ma sun ji ta wani iri. A littafin da ya gabata, wace ce wannan yarinya da zai gani? A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji nake ƙoƙarin in karanto muku shi, ko in ce nake karanto muku shi. Sanye take da kaya irin na Fulani, fuskar nan ta sha ɗige-ɗige, ga ƙwaryar nono a kanta, kyakkyawa ce babu laifi, fara ce ga shi dai tana da tsayi ɗan kaɗan. Tana da kyawun fuska ba can sosai ba, amma fuskar ta ɗauke da murmushi, amma fa za ka fahimci tana tare da damuwa matuƙa. Duk cikin saƙa da warwara bai wuce 50 ba Abdul ya karanci yarinyar tare kuma da ƙawarta. Amma da alama ma yarinya ce sosai saboda fuskarta ta nuna girman jiki ne kawai, amma babu shekaru. Amma abun tambayar, me yasa ma yake ganin kamar ya santa? Me yasa kirjinsa ya harba saboda ganinta? Ganin bai da waɗannan amsoshin, kuma gashi ma za su wuce yana buƙatar nono, yasa ya kira su. "Yan Fulani masu nono, ku zo in saya, kun ji?" Laure da saukar su kenan, jin an ce yar Fulani yasa ta kalli gurin mai kiran nasu. Kirjinta ne ya buga babu shiri, ta kalli ƙawar tata. "Delu, ke ma ke ga mai kiran mu ko? Diba ki gani, kamar ma ba ɗan naniya ba. Duba kalar idonsa abun tsoro. Ji shi ɗan gaye da kayan likitoci irin na binni. Mu je ko kar mu je?" Me Delu za ta yi in ban da dariya? Sai da ta yi mai isar ta ganin mutum nan ma a fuske yasa ta sassauta. "Wallahi Laure, wani lokacin shirmen ki ɗibar ki yo, ni ma me ruwan mu da shi? Nono ya ce zai siya fa, bayan ma shi me zai yi mana? Ni dai kawai mu tahi, kar ma ya hawasa." Tana gama magana ta kama hanya, ganin ƙawarta ta tafi yasa ta bi bayanta da sauri. Abdul kuwa da ke kallon su, duk da ma bai ji ma me suke faɗa ba, ya san akan shi suke zance. Ganin suna zuwa ya sa shi ɗan ɗaure fuskarsa. Suna zuwa ce, "Ke, me kike faɗa mata? Wato kika ce a kalli idona ko?" Cikin tsoro ta girgiza kai cikin siririyar murya irin ta Fulani, "Ni ban ce komai ba a kanka." Ƙara ɗaure fuska ya ce, "Kin sha ban ji me kike faɗa? Ai na ji komai kika ce, don haka ma gun 'yan sanda ma zan kai ki." Wayyo, zan so ku ga Laure kamar ma ta saki fitsari, kun san Bafulatani da tsoron ɗan sanda. Ba ita kaɗai ba, har Delu sai da ta tsorata jin an kira 'yan sanda. Tuni ma suka fara, da sun sani na ma da ba su zo inda yake ba. Abdul ganin sun yi tuku-tuku, dariya suka bashi, amma sai ya danne ya ce, "Nawa ne nonon? Nawa kake so?" Suka haɗa baki gurin tambayar shi. Dan yatsa ne fuska yi, "Nawa ne duka?" Kallon juna suka yi, sannan Delu ta ce, "Jika 30." Maimaita kalmar jikan yayi. Maimaita kalmar jikan yayi. "Me jika?" Ya tambaya yana kallon Laure. Tsoro ta yi masa da ido don ma bata san ma me za ta ce ba. Suna haka ne sai ga wani nurse ɗan garin ya taho gurin. "Sa, dama kana shan nono ne?" "Sosai nake shan sa, Jibril." "Ayya, ai ban sani ba sa, na ɗauka baka sha. Da kullum na kawo maka shi Allah." "Ke, ku tafi abinku, zan kawo masa yanzu." Ai su Laure dama kamar ma a ƙaya suke. Tuni ma suka miƙe suna shirin ɗora nonon su aka. "A'a, bari na siya tunda na tsaida su." Ya faɗa tare da miƙa musu ₦1,000. Delu ce ta anshe tare da zubba mishi, "Gashi, mun gode, sai an jima." A lokaci ɗaya ta faɗa tare da ɗora nononsu suka bar garin. Suka bar gurin ba tare da sun ji amsan da zai ba su ba. Jabir ne ya anshi nonon, shikenan Abdul da kallo kawai ya bi su har ma suka bar gurin, sannan ya kalli Jabir tare da cewa, "Bari na shiga gida na ɗan huta kaji, idan ma an samu patients sai ka sanar da ni kaji." "Yes sir." Gidan da aka bashi na cikin quarters ɗin asibitin ya shige. Murmushi kawai yake idan ya tuna yarinyar, komai nata ma abun burgewa. A fili ya ce, "Beautiful and silly girl." Can kuma ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne, Abdulmajid? Kai, no, impossible.
Su Laure kam suna barin gurin sun yi nisa ta ce, "Delu, yau Allah ya cece mu da wanga ɗan binni mai glass ya kai mu da ya kai mu inda 'yan sanda aikan da mun ci bone. Wallahi ko za mu je mutumin nan ya cece mu. Amma kam ɗan binni na da kuɗi har nonon jika 5 fa. Ai da gani ma kila ma shine kayan su. Ki gani kayan su sabo dal. Amma kam ma ban komawa ma ta hanyar ga kar ma a tai gan mu ya haɗa mu da 'yan sanda. Eh walla mu bi ta wancan hanyar." Haka dai suka yi ta tattaunawa ma suka isa kasuwa. Wasa-wasa tunanin yarinya ya tasiri a zuciyarsa, shi ya sa ma kullum da ya gama aiki zai fita ya tsaya a waje, amma ko mai kamar ta ma bai taɓa gani ba. Mamaki yake me yasa ma ya damu da ya ga yarinyar, me yasa yake son ganin labarin yarinyar? Ba wanda zai amsa mishi wannan tambayar, tabbas zuciyarsa ta matsa mishi da ya ganta ya ji ɓoyayyiyar damuwarta. A garin Kilgori. Kamar kullum Ardo tare da amininsa Malam Garba ne zaune dab da magariba yana jiran Ramla ta kawo musu ruwan alwala. Numfashinsa ne ya ji yana sassarfa kamar ma zai ɗauke, sai ƙoƙarin janyo shi yake da ƙyar. Malam Garba da suke fira da aminin nashi ne jin yayi shiru ya sa shi ɗagowa ya kalle shi. Ganin halin da yake ciki ya sa ya tashi da sauri-sauri tare da kama shi ya ce, "Subhanallah Ardo, ciwon ne ya tashi?" Duk ya biya rikici ana haka sai ga Laure ta fito ganin halin da babban nata yake ciki. Sakin buta ta yi cikin kuka ta isa gare shi tana, "Wayyo babba, me ya same ka babba?" Kan jikinsa ta kwanta tana kuka. Jaye ta Malam Garba yi, "Ba kuka zaki ba Laure, je ki ki kirbo hari mu je asibiti." Da gudu ta shiga gidan, "Ke tambadaddiya, mina na kika shigo mutane uwa kamun hauka?" "Iya babba." Ta kasa magana sai nuna mata ƙofar gidan take. Ganin ta ki magana ta ja tsaki, ko mina na babu ruwanta can ma ta matse muku ke da shi. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan. "Bace min da gani suna," ta faɗa cikin tsawar da ya firgita ta a guje ta fita. Ko da ta fita ma har Malam Garba ya kira mishi mashin ana shirin ɗaura Ardo aka. "Ina haran?" "Tana zuwa." Kawai ta faɗa, ɗora shi yayi shi ma ya hau tare da cewa su same shi a can. Aiko suna wucewa ta bi su da gudu tana kuka. Dan clinic ne gare su a garin, ba kuma likitoci ne sosai ba sai nurse ne kawai. Ganin yanayinsa yasa suka ce a wuce da shi Yabo kawai. Ko da ta isa har an samo mota an saka shi a ciki. Ai bata jira jin komai ba kawai ta faɗa cikin direba ya ja mota. Wasirar Lukmatul Hakim ga ɗansa. Ya kai ɗana, kada ka yi shirka ga Allah, kada ka haɗa shi da wani gurin bauta, domin shirka ita ce mafi munin zalunci. Ka zamo mai biyayya ga iyaye domin neman dacewa duniya da lahira. Ya kai ɗana, ka tsai da sallah, ka yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara zai same ka. Kada ka nemi biyan buƙatarka ga mutane, kada ka yi tafiya a cikin ƙasa kana mai alfahari da taƙama, domin Ubangiji baya son masu alfahari da taƙama. Ka zamo mai tafiya cikin natsuwa, kada ka zamo mai ɗaga sautinka a gurin magana, domin dai mafi munin sauti shine sautin jaki. Suratul Luqman. Allah sarki, mutum mai mutum, mutum mai hikima kenan. Ni dai, ni da ke da su wance, mun taɓa tunanin wai 'ya'yanmu wasiya? To fa mu sani 'ya'ya amana ce kuma abun tambaya ne a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama. Saboda haka iyaye ku kiyaye. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Suna isa aka karɓe su E and I, I, I and E, accident and emergency. Aka wuce da shi. Haka Laure da Malam Garba suka bi gadon da aka ɗora shi. Sai hawaye ke bin fuskar ganin yadda ma numfashin Ardo ke zuwa yana dawowa, gani take rasa shi ma kawai za su yi. Idan ma Ardo ya tafi ya barta shi kenan bata da sauran gata, Allah ne kawai gatan ki Laure. Suna isa bakin ƙofa aka dakatar da su daga waje. A nan reception suka zauna kan bench, sai addu'a take duk wanda ma ta zo bakinta na nema makakan nata lafiya. Malam Garba Safa da Marwa kawai yake yana jiran tsammani tare da tausasawa aminin nashi. Dan ciwon bai taɓa taso masa irin haka ba zuwa ɗaya, sai dai fa fatan samun lafiya yake mishi kawai. Taimakon gaggawa suka fara bashi ta hanyar saka masa oxygen. Nurses Zainab ce ta fito sanye da uniform irin na nurse domin kiran Dr. Abdul saboda baya nan ya je gida yanzu. Gashi ta kira wayarsa ma yana busy. Da sauri ta fita, ganin ta yasa suka taso suna tambayar ta jikin da sauƙi kawai ta ce ta fita. Knocking tai, yes, aka bata umarnin shigowa. Flat ne gida, flat ne a gidan mai one seater room and two bedroom, sai kitchen, sai Irin nan, irin dai kwatas ɗin nan. Kwance yake kan 3 seater, idan sa lumshe yana waya. Kan one seater ta zauna tana ƙare ma gidan kallo, dan shine ma first time ɗinta da shiga gidan. Komai neat, sai kamshi ke tashi kamar ma gidan mace. Haba Hakim, duk matan nan da ya gani a ABU ba su dama masa lissafi ba sai wannan yar fillan neba. Ban ji mai Hakim ɗin ya ce ba, murmushi yayi. "Anyway, yanzu ina da bakwa, amma zan shigo end of week insha Allah, kaji?" Yar dariya yayi tare da cewa, "Shegen kaya," sannan ya katse wayar. "Ya dai Zainab?" ya faɗa tare da buɗe idonsa. Zainab tun da ta ji ya ambaci yar fillo, kirjinta yayi mummunan bugawa, sai zafi yake mata. Zainab ita ma attachment take yi, daga Sokoto ta zo. Tun da ta ga Dr. Mujid, haka suke kiran shi, Majid. Kai, Dr. Majid fa zan ce, ba Mujid ba. Tun da ta ga Dr. Majid, haka suke kiran shi, ta ji babu wanda take so duk duniya kamar sa. Tun daga lokacin take shige masa, muddin ma yana hospital. To tana tare da shi. Tana da kyau sosai, ita ma siririya ce mai matsakaicin tsayi. Kalar fatar ta baƙa ce amma irin mai ƙyallin nan. Ta yi mamakin ma yadda ya kira sunanta ba tare da ya ga waye ba. Ko dai shi ma yana son ta ne? Waye zai amsa mata wannan tambayan? Abun ko ba haka ba ne, normally ma idan Abdul ya ji muryanka sau biyu to yana noticing idan ya ƙara jinta. Jin shiru na ɗan mintuna ya saka shi miƙewa zaune tare da ware manyan idonsa a kanta. Karab idonta a cikin nashi, cikin rawar murya ta ce, "Sir, we have a patient right now. He is in a very critical condition." "Okay, I'm coming," kawai ya faɗa. Miƙewa ta yi ta fice. Binta yake da kallo, ko me ma damuwarta oho, ya ɗaga kafaɗar shi tare da taɓe baki. Sosai tausasawa tsohon dan ma yana jin jiki sosai. Kusan mintuna 30 ya a kansa kafin nan ya yi nasarar daidaituwar numfashinsa. Allurar jijiya ya yi masa, sannan ya saka a maida shi ɗakin hutu. Fitowa yana cire hand glove tare da handkerchief, ya fito da shi yana share zufa. Daidai lokacin Malam Garba ya iso inda yake. "Doctor, ya ake ciki? Ya mai jikin?" Murmushi ya yi masa. "Kwantar da hankalinka baba, ya samu sauƙi, yanzu yana ɗakin hutu, mu je mu yi sallah ko?" Laura da ta shige duniyar tunani bata ma san Malam Garba ya tashi ba, sai dubawa ta yi bata gan shi ba. Dagowa ta yi ganin shi da doctor suna magana, sai dai bayansa kawai dai take gani. Tashi ta yi zuwa inda suke, kamar an ce ya juya suka yi four eyes, cikin mamaki ce, "You again?" Ita kam tsorata ma ta yi da ganinsa, ita ta ma manta ma da shi. Sunkuye ta yi ba tare ta ce masa komai ba, don ma ba ta son ya ce mata wani abu. Ganin idan ta jajir alama ma ta sha kuka, "Me kike a nan?" ya tambaye ta. Malam Garba ne ya ce, "Ka santa ne, dabta?" "Eh to, na taɓa ganin ta a nan garin, ta zo sai da nono har ma na siya, to shine dai nake mamakin." "Ayyo, ai kakanta ne bai da lafiya." Ƙara kallon ta ya cikin ransa ya ce, "Dalilin ku kenan?" A fili ya ce, "Okay, amma me yasa kuka taho da ita baba?" "Wallahi ɗan ga an ruɗe ne, ni ban ma san ta shigo ba." Wai sai ɗauko ya kira Zainab, tana na reception. "Zainab, dan zo na reception, zaki min wani aiki," ya faɗa tare da tsinke wayar. Mintuna kaɗan sai ga ta zo. "Ki je da yarinyar nan gidanku please." Kallanta ta yi sannan ta ce, "Mu je ko?" Tana mata murmushi. Binta ta yi sannan ta shi ma Abdul ɗin suka fita jin an fara kiran isha'i. Bayan sun fita gida ya je ɗauko bargo da filo ya kawo ma Malam Garba, sannan ya je round ya wuce gida. Har yanzu Ardo bai farka ba saboda hadda alluran bacci aka masa a ciki. Tana zaune ƙasa sai raba ido kawai take. Zainab ce ta fito daga kicin, abinci ta je ta ajiye mata tare da ruwa da drink. "Ya sunanki?" ta tambaye ta. "Ramla," ta faɗa a taƙaice. "Wow, nice name." Ita kam sunan ne kawai ta gane, da yake ta ɗan yi makaranta zuwa primary 4, iya hari ta fidda ta. Murmushi na yaƙe ta yi mata cikin "Ki ci abinci sai ki zo mu yi sallah ko?" Zainab ta faɗa tare da shigewa bedroom ɗinta. Da yake gidansu su biyu ne da shi tare da wata Kristan. Aiko tana shigewa Laure ta kama cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Sai daɗi ke ratsa mata kwakwalwanta, tana jinjina ma 'yan birni akan cin daɗi, saboda su kan ba sa cin abu mara daɗi, kullum abincinsu da daɗi, shi yasa take jin daɗi. Cikin mintuna 5 ta gama da shi tsaf. Cikin kayan gida Zainab ta fito, ganin ma plate kawai ta yi. Smiling ta yi sannan ta ɗauke kai ta shiga kicin. Kunya ce ta kama Laure, amma sai ta share kada ma ta rena ta. "Mu je ki sallah ko?"
Ɗakin tsaf-tsaf, ba wani tarkace, gado ne da ya sai wardrobe. Toilet ta nuna mata, ruwa na nan a bucket, ki wanka, akwai ruwa a buta na alwala. Na gode, ta faɗa tare da shigewa. Girgiza kai Zainab ta yi tare da cewa ko dai ita ce 'yar fillan. Taɓe baki ta yi tare da fitar mata da kaya, sannan ta shimfiɗa mata dadduma. A ƙauye, iya hari jin shiru har bayan isha'i ba malam ba Laure ya sa hankalinta ya ɗan ɗaga. Fita ta yi ganin babu kowa ya sa ta koma gida a rikice ta ɗauki mayafi. A waje ta ga wani yaro ta tambaye shi, nan yake shaida mata ya gansu bakin asibiti an saka shi a cikin mota a mace. Ƙara ruɗewa ta yi ta rasa ma inda za ta saka kanta. ‘Ya'yanta ta aika wa Lanti da Shatu. Su ma tuni ma suka iso a firgice. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa baya shiga aljanna mai yin annamimanci. Annamimanci yana nufin munafurci. Munafurci yana nufin ka yi maganan mutum ko da abin da ka faɗa gaskiya ne a bayan idonsa, wanda ya kasance tozarci ne a gare shi. A wannan zamani da muke ciki abun ya zama na ruwan dare, sai dai fa fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Ni da ke da ku da su mu yi ƙoƙari mu duba yadda muke tafiyar da rayuwarmu ta yau da kullum. Shin ko za mu kiyaye saboda neman dacewa a ƙarshen mu? Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Su ma ruɗewa suka yi ganin halin da mahaifiyar tasu take ciki. Barin Malanti da ta ji Shatu ta ce ta tambaye ta cikin natsuwa. Nan take gaya musu abin da wannan yaro ya faɗa mata. Asibitin garin suka je suka tambayi inda aka je da shi, nan suka yi musu bayani. Gida suka da suka faɗa mata, sannan suka yi mata sallama da niyyar ma gobe za su yi asubanci su tafi. Iya hari sai ƙara tsinewa Laure take a nata ganin mugunta ne ta yi mata ta ƙi ta gaya mata. Oh, wannan tsohuwa sai Allah. Ɓangaren Abdul kuwa zuwa 10 ya ƙara komawa asibitin, ko da ya je ma ya samu Ardo ya farka. Nurse na cire mishi ruwan da aka saka mishi. Malam Garba na gefen shi ya ɗaga mai filo da ya jingina da shi. Murmushi yayi tare da cewa sannu baba, jiki dai yayi kyau ko? Lokaci ɗaya Ardo ya ji yaron ya kwanta mishi a ransa. San ma bai da alaman wulaƙanci ko ɗaga kai wurin waɗanda ma irin wasu likitoci yadda suke in sun kalle ka mutumin ƙauye za su ɗauke ka kamar ba mutum ba. Ai ba duka ma aka haɗu aka zama ɗaya ba. Alhamdulillah na ji sauƙi sosai dokta. Gashi numfashi na ma ya daidaita, sai dai fa ƙarfin jikina ne ya ɗan rage. Ayya, shi ma zuwa gobe zaka ji ya dawo maka normal insha Allah. Ya faɗa yana ɗan duba shi. Magani ya siyo mai ya ba su tare da yi musu sai da safe. Sauran ward ɗin ya shishiga dudduba patients ɗin. Wani messenger asibiti ne ya kawo mishi wata leda, gashi sa an samo da ƙyar. An sa amsa yayi sannan ya ɗaga mishi hannu, well done, za ka iya tafiya, ya faɗa tare da wucewa. Gidan su Zainab ya je, kiranta ya a waya. Tana zaune tana duba wani littafin biology. Laure ne tana nan a gefe a ƙasa, bacci ya yi awon gaba da ita. Ba yadda Zainab ba ta yi da ita ba akan ta hau kan seat, ta ce ƙasa ya isa. Ita bata ma san ta yi bacci ba, don a tunaninta kallonta da ta saka mata shi take yi. Wai ta ce ta shiga neman agaji. Dr. Majid ta ce da ɗan mamaki a fuskarta. Sai kuma ta yi smiling mai ƙayatarwa kamar ma tana gaban shi sannan ta ɗaga. Ok, kawai ta faɗa tare da zura hijab ɗin sallarta sai ƙasa. Da yake kayan bacci ne a jikinta, tana mamaki ma da daren nan ma ya taho gidansu. Smiling ta ƙare, gefen Laure ta kalla ta gama bacci ya yi gaba da ita. Silly girl, ta faɗa sannan ta fice. Yana jingine da motarsa ya rungumo hannuwansa a ƙirji, sanye da blue ɗin jeans da shirt red, ya ɗora lab coat ɗin shi a sama. As usual glass ɗinsa na maƙale a idonsa. Duk kafin ma ta ƙaraso ta ƙare masa kallo. Ita dai wannan gayin na tafiya da imaninta ba kaɗan ba. Sallama ta yi masa ya ansa, bayan sun gaisa ne ya ciro leda a mota ta ya bata. Gashi, ki ba ma yarinyar nan, don na gama da alama kayan jikinta ne kawai ta zo da su. Ansa ta yi tare da cewa ai dama baka siya ba, dan na ma bata wasu da na ɗinka, bari gada na saka ba ma, amma duk cikin ƙari ne, an gode. Ni ne da godiya Zainab, thanks once again. Murmushi ta yi, wannan ƙanwar taka akwai ta da kunya, san ma ba ta magana. Bugun ciki ta yi ta jiya suke. Shi ma smiling yayi, zan tafi sai da safe, ya shiga motarsa. Yau wato, good night sir. Ta faɗa tare da wucewa cikin farin cikin. Ta da Laure ta yi ta kai ta ɗaki da sannu zan yi nasara insha Allah. Tunda kika ce Allah kin ga komai zai. Tunda kika ce Allah kin gama komai. To, wannan kenan. Laure asuban fari ta tashi saboda sabo, kan gado ta ganta, sauka ta a gefen gado ta ga Zainab kan dadduma, murmushi ta yi mata.
Kin tashi, cutie Ramla. Ita ma murmushi ta yi mata ba tare da ta yi magana ba saboda bata fahimci me ta ce ba. Je ki ki alwala ki sallah, ina ga time ɗin ma yayi. Girgiza mata kai ta yi tare da murɗa kofan. Akwai brush a gefen mirror da maclean, sai ki amfani da shi. Nan ma kai ta ɗaga mata dan ma bata fahimci me take nufi ba, ta dai amsa mata ne kawai. Zuwa ƙarfe 8 ta shirya cikin uniform bayan sun gama breakfast, ita ma Naomi fitowar ta kenan. Zainab, kai bako ne? Yes Naomi, she is my sister. Wow, so beautiful like you. Dariya ta yi, as say always, and you are beautiful too. Ha ha, Zainab, don't say that again. See me, see trouble. Look like fat fat. Dariya sosai Zainab ta yi hadda ma kama ciki. Laure sai kallon su take tana ina ma tana jin me suke cewa, abun ya burge ta duk da dai ba ji take ba. You are too funny now. Oya, let go, time is going. Ah, na turusha. Kallon Laure Zainab ta yi, Ramla, za mu tafi asibiti, zan dawo na je da ke idan ma dakta ya yi magana. Narai narai ta yi da ido, cikin sanyi ta ce, zan bi ku in ga babba. Dan tunani ta yi kaɗan. Kada ta je da ita kuma dakta bai ce ba. Can dai ta koma ɗaki, fitowa ta yi tare da kayan Ramla da waɗanda dokta ya kawo mata da nata waɗanda ta zo da su da waɗanda ma ta cire jiya. Kinga waɗannan yayanki ma ya kawo miki jiya. Tana nuna mata kayan da Abdul ya kawo mata. Yayana? Ta faɗa cikin mamaki. Eh, doctor da ya haɗa ni da ke ko ba yayanki ba ne? Kaɗa mata kai ta yi alamar eh. Well to, mu je. A ran ta ce, ko ma me ke ta sa a sanadiyanki na ɗan samu, ko ma me ta sa, ko ma me ke tasa a sanadiyanki na ɗan samu kusanci da doctor. Ina son ka, Dr. Majid. Ta yi smiling mai tashi tare da lumshe ido. Suna shiga ɗin da Ardo yake, da gudu-gudu ta isa gare shi tare da rungumo shi. Yana zaune wani masinja ya kawo kayan breakfast da Abdul ya aika ya kawo musu. Malam Garba ya haɗa mishi shayi yana sha. Ajiyewa ya yi tare da shafa kanta. Ramlatu na, ashe da ke aka zo. Kin ga wannan dakta mai karamci da mutunta mutane ko? Kai ta girgiza alaman eh. Babba, ya jikinka? Na samu sauƙi Ramlatu. Ba inda ke min ciwo yanzu. Allah ya ƙara sauƙi babbana. Nan Malam Garba ya ta tsokanar ta, ga Ardo nan bai tafi ya barta ba. Haka dai ta take cewa jiya ma tana ta kuka, fuskar ta ta rufe tana murmushi. Daidai nan masu Zainab ɗin suka iso suka duba jikin nashi, sannan suka wuce suna mishi fatan samun sauƙi. Nan Ramlan ta gaya mai alkhairan da ta yi mata, aiko kiran su yayi yana ta kwararo musu addu'a da sanya albarka. Babu komai baba, yi wa kai ne, ta faɗa tana murmushi don ta ji daɗin addu'ar dattijon. Kusan mintuna 10 su iya hari suka iso Yabo ƙarfe 10. Ba su suka sha wahala ba gurin gane ɗinsu, suna isa iya hari sai masifa ta Laure da shi, babu tambaya. Babu tambaya Ardo jiki ba komai, sai ruwan bala'i har da ma faɗin da mijinta ya mutu ko da sai ta yi ƙaranta. Ardo kan kwantawa kawai dai ya rufe idon, yana jin zafi har cikin zuciyarsa. Wannan wace irin musiba a ce ko gaishe da mutum ma ba za ki ba, kyawun masifa akan rashin dalili. A bakin wurin ma haka dai ba za ta rage abubuwan da take yi ba. Kai Allah wade da hali irin na hare. Ita ma Shatu tun da ta gaida mahaifinta da jiki ta koma gefe ta tagumi. Ta tsani irin halin mahaifiyarta ta kwata-kwata, musamman ma yadda take nuna tsana akan yar ɗan uwanta saboda dalilin ta mara tushe. Lanti murna take don halin su ɗaya da uwar, shi yasa ma tafi ƙaunarta. Ke dai Laure an yi muguwa mai baƙar aniya, jakar mayyo. Kanta sunkuye, ranta sai suya yake. Malam Garba sai tausar hari yake amma kamar ma zuga ta yake. Karab a kunnen Abdul wanda fitowarsa kenan. Maimaita maganar yayi, muguwa mai baƙar aniya, jikar mayu, wacce ce haka? Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi sharrin mutane mai mummunan masauki a gurin Allah ranar alkiyama shine wanda mutane suke guje masa saboda alfasharsa. Saboda haka ni da ke da ku ya kamata mu san ma me muke furta, me muke aikatawa saboda mu tsira a ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu dace. Kansa ya danna cikin ɗakin kai tsaye da kallon wannan fa ya bi iya hari da shi. Ganin sai masifa take zuba ita kaɗai, ga Laure kanta duk da dai alama ita ake ma wannan masifa. To me haɗinta da ita? Me ta yi mata? Ya tambayi kansa a zuciyarsa. Malam Garba ne ya kula da tsayuwarsa saboda kowa hankalinsa baya gun. Dokta, sannu da fitowa, ya faɗa. Jin hakan ne ya sa Ardo buɗe idonsa. A daidai lokacin ita ma Laure ta ɗago nata idon kan nasa ta sauke, dama ita yake kallo.
Ganin yadda fararen idanuwa suka yi ja, ranta a jagule. Gyaran murya ya sai lokacin ma iya Hari ma ta san ma da zuwansa. Ɗan kame kame ma ta fara idan ma ba ƙaramin ƙurjini ya yi mata ba, tare da yin shiru. Haba inna, me haka? Asibiti kike fa. Mara lafiya baya buƙatar damuwa. Please ku ɗan fita daga waje. Jiki sanye suka fice, aka bar shi daga shi sai Ardo. Kai haƙuri don Allah dokta. Ka san mata sai a hankali. Murmushi ya masa. Ba komai baba, dama dan lafiyar ka ne. Ya kake ji? Ya yanayin jikin naka yanzu? Madalla, jiki ina jin shi daidai, babu inda ke min ciwo yanzu. Dan duduba shi yayi, ya ja kujera ya ja ya zauna, sannan ya ce yanzu komai ma ya dawo normal, sai dai fa kana buƙatar rage tunane-tunane saboda bayan asma har da ma hypertension kana da shi. Bai mamaki ba saboda jarabawar Hari kaɗai ma ta ishe shi, kuma yawan saka damuwa a zuciyarsa ba kaɗan yake ba ya sani. To baba, yawan saka damuwa a zuciyarka, yawan saka damuwa ba naka ba ne, please ka kiyaye baba, ko dan ma lafiyarka. Ledar magani ya ɗauka ya bashi. Ga wannan, ka yi amfani da shi. Sannan ya yi mishi bayani ma yadda zai yi amfani da su. Yanzu zan yi discharging naku, za ku iya tafiya, ya faɗa tare da miƙewa. Allah ya ba da lafiya. Ɗan nan, to nawa ne kuɗin maganin? A'a baba, ka bar shi kawai, Allah da ya baka lafiya. Godiya sosai har da ke kwarara masa, yana jin sa kamar ma ɗansa. Dama akwai sauran irin waɗannan mutane ashe, ya faɗa a ransa. Ba komai baba, ni ma na gode da addu'arka. Bari in yi magana da su. Yana so ya tambaye shi game da Laure da alaƙarsu da su, sai dai fa yana ganin rashin dacewar haka, to yaya zai yi? Can wani tunani ya zo mishi, smiling ya yi tare da ficewa. Yayin da ni ma wani tunani ya zo mini, na yi murmushi ni kuma sai ni ma kawai a ba murmushi ne ba, shi smiling ya yi murmushi, ni kuma sai in yi dariya, sai ni kuma na yi dariya, sai na yi fara'a, sai na yi da Hausa kenan fa, shi ba da smiling. Mintuna 27 ɗin ma ya gagara cika ma tun ɗazun kuma nake ta surutu, kuma dama kuma ina son mu haɗu ne a littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Shi yasa na ce muku nake ɗan sassayawa don ku ji ni na saya mun haɗu a littafi na uku. Yawar ya tafi 27. Saboda haka nan gurin za mu dakata, sai mu haɗu a littafi na uku ni da ku baki ɗaya.